Wahabiyawa kenan. Su ce wani abu su aikata wani abu daban. Wahabiyawa su ne mutanen da suka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin kuma finnar. Duk wani biɗa, duk wata biɗa bata ce. Ku sani, duk wata biɗa, kullu suka ce duk wata biɗa bata ce. Kuma kowace kalar bata, duk wata bata makomanta wuta ne. Ina fata ana fahimtar wannan maganar nawa. To amma abin da zai ba ku mamakin a nan guraren shine, ko in ce tambayar da zan yi a nan shine, wai wane ne wanda ya tantance hadisi zuwa ga sahihi da kuma hasani da kuma da'ifi da maudu'i da mutawatir ne? Sannan wanda ya yi wannan aikin ta janibin ku ahlus sunna, wane ne ya ba shi umarnin yin hakan? Idan annabi ne, to ta tabbata sunna ne. Idan kuma ba annabi ba ne, kun ga biɗa ne. Kuma wa kullu bid'atin dalala, kuma wa kullu dalalatin finnar. Kaga wanda ya wannan aikin dan wuta ne. Abu na biyu shine Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim sun kasance marwaita hadisi a ɓangaren ahli sunna sanannu, in ƙara muku ma da Ibn Taymiyyah. Sun ƙware wajen sahaha hadisi da kuma da'afa sa. Shin wane ne wanda ya ce wa Bukhari je ka haɗa hadisai kuma ka ware ka tantance sahihi da kuma da'ifi a ciki, sannan kuma ka tantance hasanun da maudu'i da kuma mutawatir, sannan kuma a yi aiki da kaza kar a aiki da kaza? Waye ya tantance? Shin annabi ya tantance hadisan nan da kansa ya ce a cikin hadisansa akwai hasani, akwai maudu'i, akwai sahihi, akwai mutawatir, akwai da'ifi? Ko annabi bai ce haka ba? Idan bai ce ba, to ya yi umarni da a tantance hadisansa a cire sahihai da da'ifai? Idan bai ba da umarni ba, to wa ya sa su Bukhari? Wa ya sanya Muslim? Wa ya sa Ibn Taymiyyah? Idan babu wanda ya sanya su, ta tabbata 'yan biɗa ne su. Kuma fa ku sani, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dan haka 'yan wuta ne. Abu na ƙarshe, Umar bin Khattab ya tattara ƙur'ani wuri guda. Wannan tattara ƙur'ani guri gudan, shin wane ne wanda ya ba shi umarnin yinsa? Annabi ya ce a tattara ƙur'ani wuri guda? Ya ba da umarni a wallafa shi a wuri guda a nashara? Idan bai bada ba, to shi Umar bin Khattab a wace sunnar? Oh, ko da yake fa sunna a wurinku shine abin da annabi ya yi da sahabbansa. Idan annabi bai ba ma, in sahabinsa ya yi, ya zama sunna. Haka ne? A'a. To ai ba mu san sunnan wa kuke bi ba ne. To ko sunnan dai ya dai ta sahabban ne ko ta annabin dai? To shikenan, mu bar ku a ta annabin. In ta annabin ne, kun ga Umar bin Khattab bai samu umarni daga wajen annabi cewa ya tattara Qur'ani ba. Da haka waye sanya shi? Ya aikata biɗa kenan. Kuma wa kullu bid'atin dalala, kuma wa kullu dalalatin finnar. A taƙaice dai, duk wanda ya aikata biɗa dan wuta ne. To ban sani ba ina za ku kai Umar bin Khattab, sannan ban san ina za ku sanya Muslim da Bukhari ba. Allah ya sa mu dace.